Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abdulkadir Mubarak, ni ɗan asalin jihar Kano ne. A yau ina so na yi wani tsokaci musamman ga 'yan uwana 'yan jihar Kano waɗanda suke da hannu da shuni ko kuma suke da ruwa da tsaki a al'amuran da suka shafi fina-finai na Kannywood. Kirana ga waɗannan 'yan uwa nawa shine cewa yau akwai al'amura da yawa waɗanda suke faruwa a cikin al'ummarmu, musamman idan muka dubi yanayi na wannan 'yan watanni, 'yan kwanaki da muke ciki, yanayi wanda yake buƙatan ta kowane hali, ta kowane ɓangare mu kawo ɗauki, mu kawo wani abu wanda zai taimaka al'ummarmu. To kirana ga duk waɗannan producers ɗin na Kannywood, kirana ga duk waɗannan directors ɗin na Kannywood, kirana ga duk waɗanda suke da hannu da shuni da ruwa da tsaki, waɗanda suke masu ainihin gari ne, su suna da hannu da shuni, wato suna da kuɗin da za su iya fitowa da su a yi wasu fina-finai. Don Allah, taimakon da za ku yi wa al'umma shine a wannan lokacin da ake cikin wannan al'amura na annoba, musamman na corona ɗin nan, ku yi wasu fina-finai waɗanda za ku yi abin da za ku taimaka al'umma wajen nusar da su abubuwan da likitoci suke faɗa, abubuwan da zai kare lafiyarsu, abubuwan da zai sa waɗannan bayan Allah, al'umma gaba ɗaya, talakawa da wanda ba talakawa, kowa, duk al'umma su faɗaku, su gane me ake nufi. Domin abin da ya sa nake wannan magana, kafofi na yada labarai, media, tana da rawar da take takawa fiye da dukkan wani abu da ka siya a cikin al'amura da yau da gobe. Gwamnati in muka zuba mata ido ita kadai, gwamnati ba abin da za ta iya yi ita kadai wajen yin wasu abubuwa na hidima ga waɗannan al'umma baki ɗayansu. Saboda haka, ku da kuke harkoki na fina-finai, ku da kuke harkoki na irin waɗannan haskawa al'umma wasu abubuwa na rayuwa, don Allah don Annabi, a wannan lokaci mu yi ƙoƙari mu sanya duk wani abu na nishaɗi da nishaɗantarwa gefe, mu sanya wani abu na neman riba bisa al'amuran fina-finan da ake shiryawa, mu sanya su a gefe. Yanzu ba neman riba mai a gabanmu ba, faɗakar da al'umma. Yanzu ko wani wanda yake da hannu da shuni a cikin ku 'yan fim ɗin wannan cikin Kannywood ɗin, ko kuma wani mai kuɗi ya ɗauki waɗannan 'yan fim ɗin ya ɗan ba su wani kuɗi su shirya wasu abubuwa na clips. Clips ɗin nan ko da rabin awa ne, ko da minti 15 ne, ta yanda za a bi a yaɗa shi kyauta, kowa mai so ya ɗauka. Maimakon mutane da, kar ku manta, mutanen nan sun kan sai fina-finanku wanda kuka yi su je su gani a gidajensu su samu nishaɗi da nishaɗantuwa. To yanzu an shiga cikin wani hali, suna fafutuka ne ta ƙoƙarin kare lafiyarsu, ƙoƙarin kada su kamu da wannan annoba wacce ta yaɗu a ko'ina a cikin duniya. To kira na ga kowane da kuke shirya fina-finai na Kannywood shine ku yi wani abu na taimaka waɗannan bayan Allah ta hanyar shirya wasu fina-finai waɗanda za su taimaka musu kare lafiyarsu ne, yaya ake kamuwa da ita, wani hanya za su bi kar su yaɗa ta, in ma wani ya kamu a killace shi. Muhimman abubuwan da likitoci suke faɗa, na rantse da Allah ba wanda zai iya taimakawa fiye da waɗanda suke harkokin media. Harkar media, rediyo ne, talabishin ce, da ku masu shirya fina-finai na Kannywood, da harshen da mutane za su fahimce ku, za ku iya taimakawa al'umma ta yadda kowa zai iya amfani da ɗan clip ɗin kai sama clip ɗin ku na minti 5 ne ko na minti 10, ku shirya wannan clip ɗin ku yaɗa wa al'umma ta hanyar kowace kafa, ta yadda al'umma za su gani su faɗaku, ta yadda insha Allahu ta wannan hanya kuma za ku samu ladanku, za ta zube muku sadakatul jariya. Wannan kira ne ga 'yan Kannywood, musamman 'yan uwana wanda ni ɗan Kano ne, su ma 'yan Kano ne. Kannywood tana cikin garinmu. Wannan al'amari ba wai kurin 'yan Kano nake nufin a taimaka ba, duk wanda yake yana jin yaren harshen Hausa a Afirka gaba ɗaya, wannan clip ɗin a yaɗa shi ta zama muku sadakatul jariya. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne a rayuwa. Saboda haka wasu fina-finai da muka gani Ana yin wannan fina-finai ɗin na barkwanci, wai har da izgilanci domin a yi dariya akan coronavirus. Wallahi wannan abun bai dace ba. Bai dace musulmai 'yan uwa waɗanda suke cikin Kannywood ana wannan abun su zuba ido su yi shiru, domin comedy akan coronavirus izgilanci ne. Annoba an ta zuwa al'umma, ba izgilanci da comedy da dariya shine za a yi ta yi ba. Kaga an shirya wani fim akan coronavirus, ana wani abubuwa na dariya, ana wai barkwanci da akan al'amuran da suke na hakika. Dubban mutane ne suke rasa rayukansu ba, dubban mutane ne yanzu suke halin kaka na kai a asibiti. Yanzu wannan al'amarin bai kamata mu haɗa hannu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu taimaka wannan al'umma wajen faɗakar da su ba? Mu faɗakar da su hanyoyin da za su bi su kare kawo kansu, mu faɗakar da su abubuwan da ya wajaba a kansu. Don Allah, wannan al'amari kira nake yi ga duk wanda yake da wani abu ko ruwa da tsaki a cikin al'amura na Kannywood su taimaka a faɗakar da producers ɗin nan. Duk wanda yake da halin da zai taimaka a yi clips, a yi wasu 'yan gajerun fina-finai, ba na barkwanci da dariya ba, al'amari ne na hakika. Allah subhanahu wa ta'ala akwai abin da yake nufi da wannan annoba, so yake mu koma zuwa gare shi, mu tuba zuwa gare shi, sannan mu bi duk dokokin da za su tabbatar mana ba mu kamu da wannan cuta ba, mun kiyaye al'amura na kula da lafiyarmu da lafiyar 'yan uwanmu da lafiyar maƙotanmu, 'ya'yanmu, matanmu da dukkan wanda suke tare da mu. To ku masu shirya fina-finai na Kannywood, wallahi za ku iya yin abin da za ku taimaka ta hanyar 'yan clips ɗin da za ku yi minti 5, minti 10, minti 15, minti 20, abin da ya sawwaka ku yi don Allah ku yaɗa. Allah Ubangiji ya ba ku lada. Duk wanda ya ɗau wannan alamar shawara, ya ɗau wannan nasiha, tsokaci ne nake yi ga duk wanda yake son ya taimaka. Ubangiji Allah ya taimake shi. Kuma mu ma muna nan muna addu'a, domin kamar yadda na faɗa, kafafe na waɗa labarai, kafafe na media suna da rawa mai muhimmanci da su taimaka, musamman al'ummarmu, al'ummarmu ta Najeriya, al'ummarmu ta Afirka. Taimakon da suke buƙata akan wannan al'amari ba ƙarami ba ne. Muna fata insha Allahu duk za mu haɗa hannu gaba ɗaya mu ga cewa mun taimaka wajen killace wannan cuta kada ta shiga cikin al'ummarmu. Don Allah, don Annabi, mu yi wani abu, mu taimaka, domin duk abubuwan da muke so mu yi, wallahi tallahi babu abin da ya fi mutum ya yi wani abu da zai ajiye sadaka jariya, wanda in ya koma ranar kiyama, tun daga kabarinsa, tun daga mutuwarsa zai fara ganin wannan alheri da ya yi. To babu abin da ya fi a ce mun yi hoɓɓasa, mun faɗakar da mutanenmu. Mun gani yanzu al'amarin da yake faruwa, corona nan a Najeriya sai karuwa ake yi. Yau ka ji an ce tun daga mutum ɗayan nan, yanzu an ce gobe mutum biyu, uku, huɗu, haka haka abun yake ta ci gaba. Yanzu an kai 200 da wani abu. To ina za mu je? Mu taimaka, mu taimaka, mu taimaka. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Na gode, sai an.